Ya Allah sarki mai rahama, a gare ka muke san albarka. Subhanallahi kadimin sarki Rabbu, ka tsarkake bayanka. Domin tsarkin ɗakin Ka'aba, albarkar annabi manzanka.
Wassalamu alal muslimin, alhamdulillahi rabbil alamin. Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillahi, alhamdulillah, alhamdulillah. Da yardar Allah subhanahu wa ta'ala, yau za mu kammala lakcoci da aka saba gabatarwa ko aka gabatar a wannan shekara, wanda muka faro tun daga watan Sha'aban har zuwa yau ƙarshen Ramadan, wato Asabar 29 ga watan Ramadan, shekara ta 1443 bayan hijira ta Annabi alaihi salatu wasalam, wanda i daidai da 30 ga watan 4 shekara ta 2022, wanda aka saba gabatarwa a wannan makaranta ta Manarul Huda da take nan unguwar Fagge. Kamar yadda aka sanar, maudu'in da aka gabatar a wancan satin ko malai gabatar shi zai dora, za a ci gaba kamar ci gaba ne da shi, shine mai taken wani abu daga cikin halayen Annabi alaihi salatu wasalam. Kuma malaminmu ya riga ya karaso, wanda zai gabatar da wannan mahadara shine Professor Malam Umar Sani Fagge. Allah ya gafarta malam, bismillah.
بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم يا ربنا نعوذ بك من علم لا ينفع، وقلب لا يخشع، وعين لا تدمع، وعبادة لا ترفع، ودعاء لا يستجاب. اللهم يا ربنا إذا أعطيتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا، فلا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا ولا باليأس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Yau ma da taimakon Allah Maɗaukaki zan ɗora ne akan ɗabi'u da halaye na Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda Allah ya halicce shi ya gina shi akan al-akhlaqul mahmud al-fadila. Kuma duk wani abu a duniya in yayi yawa to ƙimarsa zubewa take, amma banda kyawawan halaye. Yawa in gero ya yawa a kasuwa sai farashinsa ya faɗi, in sukari yawa a kasuwa sai farashinsa ya faɗi, duk abin da yi yawa sai ya faɗi, amma banda kyawawan halaye. Su suna ƙara yawa ne kuma suna ƙara ƙima. Saboda haka na Annabi alaihi salamu ba su da kwatankwaci. To daga cikin ɗabi'un nan nasa alaihi salamu so ake mai koyi da shi alaihi salam. Na farko dai, duk abin da ya zo da shi babu ƙura a ciki, babu sofa ne a cikinsa. Sannan kuma hanyar da yake bi ɗoɗar take, wanda duk ya taka ibi to zai kai inda ake so, ba zai faɗi a hanya ba. Kuma idan aka yi koyi da shi, Allah zai wa mutum ta goma shi guda biyu. Domin Ubangiji yana faɗa mana, in dai Allah kake so to abu ɗaya za ka yi, to ka bi Annabi alaihi salam. Kul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. Ku bi ni sai Allah ya so ku, sai kuma ya kankare muku zunubi. Wannan ita ce hanya yanke take wadda babu ƙura a cikinta kuma babu kokonto. Wannan annabi mai tarin albarka, Allah ya zaɓe mu, ya aiko mana shi, kuma ya samu cikin ummatul ijaba, al'ummar da suka amsa masa kira. Muna fatan Allah ya sa alherin ya ɗore, Allah ya sa mu fita daga duniya lafiya, Allah ya sa mu gamu da Allah lafiya. Muna tare da Annabi alaihi salatu wassalamu, babu abin da ya taɓa mu ko ya shiga tsakaninmu da shi sallallahu alaihi wasallam. To waɗannan ɗabi'u da farko a cikin wanda zan fara a yau shine Kana da'imal bishiri, manzala mai tsira da wancan ya kasance koyaushe yana cikin murmushi, baya ɗaura fuska sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa za a ga ba'arin sahabbai ridwanullahi alaihim koyaushe a cikin murmushi suke. In aka tambaye su me ya jawo, sai su ce haka muka ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake yi. Kuma ya gaya mana murmushi da fara'a yana daga cikin aikin alheri. Shi yasa yake cewa da wula ta haƙiran na min al-ma'rufi shay'an walau an talqa akhaka bi wajhin talq. Kar ka raina kyakkyawan aiki ko da ka gama da ɗan uwanka da murmushi da fara'a, wannan sai ya iya kai ka aljanna, musamman kayi don koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan Annabi alaihi salamu sahalal khuluq, mai sauƙin hali ne, komai nasa cikin sauƙi ike, babu gaganiya, babu tada hankali, babu kuntatawa, babu uzurawa, komai a cikin sauƙi yake yin sa sallallahu alaihi wasallam. Akwai lokacin da Yahudawa suke shigowa gurinsa, in za su yi masa sallama sai ce samu alaikum, ma'ana mutuwa a kanku, shi kuma yana ji sai ya bar su. Ana Aisha radiyallahu anha ta ji sai ta ce alaika silamu, kwankwarman dutse ya fada maka ya ragargaza ka. Sai ce ala ya Aisha, ta ce na ji abin da ya faɗa, na bar su da Allah, ai ba sai an tsaya ana haka da su ba. Ya ce kwankwarman dutse ya faɗa maka, ya ce ai haƙuri, inna Allaha rafiqun yuhibbu rifqa fi kulli shay. Allah mai tausasawa ne, yana son tausasawa a cikin komai. Hatta raƙumi, wata rana na Aisha radiyallahu anha tana kansa sai ta an takure raƙumin haka, ta ji aka da sai juya ya kuma juyawa. Sai ce ya Aisha, alayki bi rifki, ina umarta ki da yin lumana, inna Allaha rafiqun yuhibbu rifqa fi kulli shay. Allah mai sauƙaƙawa ne, ina son sauƙaƙawa a cikin komai. Inna rifqa la yakunu fi shay'in illa zanahu wa la yunza'u an shay'in illa shana. Ita lumana ba abin da za ta shiga ciki sai ta masa ado, ta ɗanɗasa shi. Babu abin da za a cire lumana daga ciki sai ya lalace. Shi yasa nakan ce iyaye maimakon su bi 'ya'yansu da duka da zagi, wannan baya gyara mutane. Bi ta lumana a wayar da kansa, isan mai kyau ya san mara kyau, a shi ake tarbiyya, komai sai ya tafi daidai. Haka tsakanin masu mulki da talakawa da lumana ake yin al'amura. Tsakanin malamin makaranta da ɗalibinsa da lumana ake tafi da al'amura. Muddar aka cire lumana, to abubuwa za su lalace kuma ba za su tafi yadda ake so ba. Akwai wata shekara da ba haka nake so in faɗa ba, a cikin Ramadan kusan rabin rauda sai da aka cika ta da kayan abinci da sha, amma ni aka yi wa. Dukkanin sun fi wa ɗalibai na ne da na koyar da su a jami'a, kuma suka tafi can suna wani karatun, suka ce mun zo mai maka ne gaban Annabi alaihi salamu saboda yadda ka tafi da mu. To saboda ka rifku yake da amfani, ka bi da mutane a hankali kamar da su mutane. Komai ya taso da lumana za ka ba babu gaganiya ba, kuma za ka ɗau mutum ba mutum ba. To wannan ɗabi'ar Annabi ce alaihi salam. Sannan layyinul janibi, bai taushin sasanni ne, laysa bi fazzin. Annabi alaihi salatu wassalamu ba mai wato ba fusa-fusa ba ne, mai fushi nan da nan, wala galizin, ba ko mai kaushin hali ba ne, baya fahimtar abu da kyau kuma ga hali a kausashe. To Annabi alaihi ba shi da wannan. Sannan wala sahabin, ba mai gamtsi ba ne, ɗaga murya yana tallan wani abu ko yana faɗar wata kalma baya yi, sai dai in wa'azi yake alaihi salam. Wala fahashi, Annabi alaihi ba a danganta shi zuwa alfasha, faɗar kalmomi wanda ba su da kyau. Da yawa ma yana koya mana yadda za mu dinga faɗar al'amura da kuma kayayyaki da abubuwa da za a yi amfani da su. Hatta yanzu inabi, inabu da Larabci ana kiransa karmu, amma sai Annabi alaihi ce kakkace karmu, kace inabu. Kullum lafazai masu tarbiyya Su Annabi alaihi salamu yake yi. Duk kalmar da take akwai batsa ko akwai bata rai, to Annabi alaihi salatu wassalamu baya yin ta. Sannan wala attabin, ba mai yawan suka ba ne, ya dinga sukan mutane, ya zargi wannan, ya zargi wancan, yau ya zargi wancan, gobe an zargi wancan, ba shi da wannan. Wala madda, ba mai yawan yabo ba ne don a samu wani abu, ya yabo wancan, yabo wancan don ya farin jini ko kuma a bashi wani abu. Ya tagafalu amma la yastahi, yana kau da kansa ga abin da baya sha'awa, abin da baya sha'awarsa na abinci ko na tufafi sai kau da kai. Baya wala ya kanadu minhu, baya kyamarsa kuma ya sa mutane su ƙi shi, ba ruwansa alayhi salatu wasu. Shi dai baya ɗabi'a sai baya sha'awarsa sai bashi. Akwai ran da Khalid ibn al-Walid radiyallahu anhu ya kamo damo ya gasa, sai ya yanko wani naman ya bashi, sai ce a'a ba na ci. Sai Khalid ya firgita ya ɗauka cin damo haramun ne, sai ce a'a ba haram ba ne, ni a ɗabi'a ta ce ba ta sha'awar cin naman damo. To da ka baya ɓata shi ce abin ba mai kyau ba ne ko ai kaza kaza, a'a. Sannan akwai abubuwa guda uku wanda ya hana kansa yi, akwai kuma guda uku da ya raba mutane da su baya wa mutane. Ina so mu lura da wa'annan abubuwan guda uku, na farko da guda uku na biyu. Na farko dai, attaraka nafsahu min salasin, ya hana kansa abu uku. Arriya'u, ya hana kansa riya. Annabi su baya yin abu don wani ya gani, baya yi don wani ya yabe shi, ba abin da ya dame shi akan wannan, ko baya son ya nuna kansa. Shi yasa lokacin da je gidan Ummi Mu'abbadin radiyallahu anha, bata iya bambance shi da sauran abokan tafiyar ba, sai dai kawai ta kila jikinsa da ta gani da kuma lafazinsa, da in ya faɗi kalma za ta ga sun yi tsit, in ya gama kuma za ga sun tashi a gurguje a gurguje suna yi. To a nan ne ta gane wannan ba irin sauran ba ne, saboda yana da wato al'azamar zatiya, wanda duk kaga yana son nuna kai ne wane, to babu abun. Bara kuwa Nuhu ce ta ce ya bara ta ya bara ta gaba a bayar ba, ta ce Nuhu mu je gaba, nan ma irinmu ne, babu abun. To wanda babu abun shine yake son ya nuna mutane shi mai shine mai abu, baya talla. Saboda haka Annabi alaihi salamu baya riya, ya wani abu dan wani ya gani ko a yabe shi, a'a, komai zai yi saboda Allah. Ɗaya kenan. Na biyu, al-ikisar, ya raba kansa da yawan magana. Annabi sai baya magana, shiru yake. A rana ɗaya wataƙila kalmomin zai ba za su wuce uku ba, shikenan. In ya zo majalisinsa ya zauna alaihi salatu wassalamu, tsit ake, saboda shi maganarsa hukunci ce. Ma ƙala kana qada'an ghayra mardudi, duk abin da ya faɗa ya zama hukunci, ba za a juyar da shi ba. Shi yasa Imam Malik yake cewa kullu qawlin yukhazu wa yuraddu illa qawlu sahibi hadha al-qabr, mushiran li qabrihi alayhi salatu wassalam. Yace duk wata magana ana iya karɓa, ana iya juyarwa, sai maganar ma'abocin wannan kabarin. Ya nuna kabarin Annabi alaihi, sai ce maganarsa ce ba zancen a karɓa ko a juya, in dai ya faɗa an gama da ita. To don haka baya yawan yin magana, ko yaushe shiru yake. Sannan akwai cikakken hankali. Mai yawan surutu alama ce ta ƙarancin hankali, domin mai yawan magana ba mai hankali ba ne. Larabawa suna ta magana akan irin wannan cewa idza tamma aqalul mar'i qalla kalamu wa aiqin bi humqil mar'i in kana muksira. In hankali ya tabbata ya kosa inuna, to za ga mutum ba shi da yawan magana. Amma ka tabbatar da wautarsa da rashin hankali in ya zama mai sirrin magana, yawan magana. To da ka Annabi alaihi salam baya yawan magana, kuma in ya tashi maganar wato daki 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 yake yin ta, kuma sai ya maimaita ta sau uku. In ya zo misali zan ba mu, ya ce innamal a'malu binniyat. In ya faɗi wannan kalmar sai an samu mintuna, sai ya sake cewa innamal a'malu binniyat. Sai an samu mintuna sannan ya sake cewa innamal a'malu binniyat.
A lokacin duk wanda suke zaune a gurin sun haddace ta, sun riƙe shi, saboda haka tara hadisai da yawa, domin magana ake satata ba. To can sai ce wa inna ma li kulli mri'in ma nawa, sai shuru. Can jima can sai sake cewa inna ma li kulli mri'in ma nawa, sai an jima can sai cewa inna ma li kulli mri'in ma nawa. To shi kenan wataƙila ranar duk zama majalisin har rana ta faɗi ba zai sake magana ba. Alayhi salam. To haka yake. Kuma da yawa in zai magana gajejerun lafazai yake amfani da su, saboda shari'a ce maganarsa don ka fahimta ka riƙe a aiwatar. Lokacin da ya ɗora Abdullahi ɗan Abbas radiyallahu anhu ma akan raƙumi ya fita da shi wajen gari, sai yake ca da shi ya gulam, sai shuru, sai ce ni u'allimuka kalimatin, ya shuru, sai ce ihfazillah, sai shuru, sai ce hafaska, ihfazillah tajidhu tujahak, idza sa'alta fas'alillah, ya shuru, sai wa idza sta'anta fasta'in billah, sai wa alam anna al-ummata law ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay'in lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu lak, wa law ijtama'u ala an yadurruka bi shay'in lam yadurruka illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayka, rufi'atil aqlamu wa jaffatis suhuf, wa alamu anna ma asabaka lam yakul liyukhti'aka wa ma akhta'aka lam yakul liyusibak. To a haka yake maganarsa a jere a jere a hankali kuma gajejjeru wanda za a iya riƙe su. Wannan shine abu na biyu wanda ya raba kansa da shi, yawan magana. Sannan na uku, wa ma la ya anihi, duk abin da ba zai masa amfani ba duniya da lahira to baya cikinsa. Alaihi salam. Kamar yadda ranar ake gaya mun a nan suke cewa in yar uwa tana rubuta message a waya sai a dinga leƙa a game to wani haga hauka sunansa. Ba shi da, an ma ka gani ba abin da zai maka amfani ba, zai cuce, sai dai cuce ka. Duk abin da ba shi da amfani a duniya, ba shi da amfani a lahira, to Annabi alaihi baya cikinsa. Bari in sake ba mu misali da abin da za mu iya saurin ganewa, da Annabi alaihi salam yake cewa min husn islamil mar'i tarkuhu ma la ya'ani. Ba wai barin abin da ba ruwansa ba, abin da ba zai masa, barin abin da ba zai masa amfani ba. Misali yanzu a nan a zo a ga wani ko wata sai a miƙa masa wani abu kamar na kyauta, sai ya ce a'a. Ko a ce wance ga wannan sadaka ce, ta a'a. So sai kai shiru, ko ka ce da shi ga sadaka ce a'a, sai kai shiru. Amma ka ce ba ka cin sadaka ne, to ka cuci kanka, ka yi ma la ya'ani, ƙarshe sai ka cutu. Eh, ba na cin sadaka ko ba na so ka san ba na ci, amma in na baka amsa shikenan na kai ka cutu domin ka cutatar da ni. In kuma na shiru ban baka amsa ba, to na wulaƙanta ka. Wulakanta musulmi kuma haramu ne, wannan kalmar ita ta ja aka wulaƙanta musulmi. In kuma na faɗi saɓanin gaskiya, to na aikata laifi domin ƙarya haramun ce. Wannan kalmar baka cin sadaka ita ta haifar da wayannan. Ko mutum ya shigo guri sai ce wani daga ina kake, wannan kalmar muninta ya isa. In ma ya faɗi daga inda ike baya so a sani, ka cutu. In ma ya shiru ya ƙi gaya maka, ka cutu. In ma ya gaya maka ƙarya, ka cuce shi, ka cutu. Saboda haka wannan shine ma la ya'ani daga cikinsa. Saboda haka Annabi alaihi duk abin da ba zai masa amfani ba wala duniya wala lahira, ba shi ba shi. Kuma an ɗora mana akan ya koya mana wannan mai koyi da shi. Wata rana Abdullahi ɗan Salam ya shigo Ali radiyallahu anhu. Annabi alaihi yana masallaci a zaune. An ce mafi yawa in zai irin wannan sai an shimfiɗa masa asabari mai riɓi biyu. Akwai asabari da aka tsara saƙar kwance, kuma aka zo aka yi saƙar tsaye.
Baya naɗuwa sai dai in shi zai naɗe da kansa, amma makhluki wanda ya sai naɗa wannan Asabar. To duk lokacin da ya hau kai ya zauna, to a lokacin mafiya mu'ujiza yake nunawa. Yana cikin masallaci sai ce ga wani nan zai shigo, kuma in mutum 100,000 za su zo ya ce su zauna, sai gurin ya ishe su, alayhi salatu wassalam. To yana zaune sai ya ce wanda zai shigo yanzu ɗan aljanna ne. Kawai sai su ga Abdullahi ɗan Salami ya shigo, ruwan alwalai na ɗiga a jikinsa. Sai wani ya kalli wani ya kalli wani, Abdullahi ɗan Salami ya samu guri ya zauna. Kashe gari ana zaune ya kwatankwacin wani lokaci sai ya sake cewa alayhi salam, wanda duk ya shigo ɗan aljanna ne. Sai su ga wal Abdullahi ɗan Salamu shi ya sake shigowa, ba su ce komai ba. Can kashe gari rana ta uku ana zaune sai Annabi alaihi ce wanda duk ya shigo yanzu ɗan aljanna, sai Abdullahi ɗan Salamu ya shigo. To a nan ne fa yana shigowa sai na Umar ya miƙe da sauri ya ce aka birna bi a wasake a malika ya ibn salam, ba mu labarin aikinka da ka fi amincewa oyayye ya ɗan Salam. Sai ce amali da if, ni aiki na rarrauna ne, bacci na nake shara, sai dai sadri sahihun, ƙirji na lafiyayye ne, ba kowa a ciki, ba na kullace da kowa. Sannan watar kima la ya anini, duk abin da ba zai amfane ni ba, ba ne ba shi. Ashe wannan biyun Annabi alaihi salam ke so nuna al'umma sukan sa mutum ya samu aljanna, rabucin su kuwa sai su kai mutum gidan wuta. Allah ya kiyaye mu. To wannan su ne uku da Annabi alaihi ya raba kansa da shi baya yin su. Sai kuma uku da Annabi alaihi ya ne sanci mutane a kansu, ba rishi ba su a kai. Na ɗaya, la yazummu ahadan, Annabi mai tsira da wancan Allah baya zargin kowa, baya zargin komai, ko da dabba ce ko ƙwaro ko tsuntsu, baya zargin kowa alaihi salam. Sannan na biyu, la yu'ayyiruhu, baya aibata kowa, ya nemi aibin mutum ya liƙa masa, baya yi alaihi salam. Kullum so yake yana tare sahabbai ridwanullahi alaihim, da lokacin za ku faɗa min magana akan sahabbai na, ku faɗa min mai kyau, kar ku yadda ku faɗa min wani abu, domin ina so in dinga haɗuwa da ku da ƙirji lafiyayye. Da lokacin da muke masu kewaye mutum za su dinga zuwa suna gaya masa aibin jama'a, to sun cuce shi, sun cuci kansu, kuma sun cire tafiyar daga ta Annabi alaihi salamu ta zama ta Iblis, ta son zuciya ce kawai. Domin duk wanda aka faɗa maka wani abu nasa mara kyau, yana zuwa wannan abin mara kyau shi zai fara maka sallama, shi zaka fara hangi. Saboda haka Annabi alaihi salamu baya son a faɗa masa abu na wani mara kyau, saboda ƙirjin kar ya zama yana kallon mutum da wannan. Baya zargin kowa alaihi salam, ko baya aibata kowa alaihi salam. Sannan na uku, wala ya dalibu auratahu, baya neman laifin mutane, ya dinga gane wane ina laifinsa, wane ya laifinsa, baya wannan alaihi salam. To kuma da shi aka ce mai koyi mun nisanci neman al'aurar jama'a. Kuma mai neman al'aurar jama'a siffa ce ta munafukai. Sannan wadda yake nuna mana ita a cikin ƙwari shine ƙuda. Shi ƙuda inda za a shafa turare a yi wanka ba zai bi mutum ba, amma yana jin ƙarni ko ɗoyi ko wari ko zarni, yanzu nan sai ya taho. To da haka shi munafiki kullum abin da yake nema al'aura, amma mumini alheri. Shi sa Annabi alaihi salamu idan mutum yana da abubuwa guda 10, guda 9 duk marasa kyau ne, akwai guda ɗaya mai kyau, to Annabi alaihi salam wannan guda ɗaya mai kyan yake kallo, baya kallon wancan guda 9 ɗin. Kuma in ya ga ana ta soke-soke akan abu, to sai ya fito ya faɗi kalma kyakkyawa. Akwai lokacin da ya taɓa zuwa wata unguwa wajen Banin Najjar, wani sahabi ya ce masa yana so je gidansa ya nuna gurin da yake so Annabi alaihi salam ya yi sallah don ya riƙi gurin musalla. Da hantsi sai Annabi alaihi salam ya je gidan, sai labari ya isa makota aka ce ga Annabi nan alaihi salam gidan wane. Sai gida ya cika, aka yi ta tururuwa, ana shigowa ana shigowa. To Larabawa kowa sai ce yau Annabi ne a gidan munafiki, kowa da ya shigo Annabi ne alaihi salam a gidan munafiki. Ta ba ma ganin yana haba haba da kowa banda munafikai. To su ba rufi. Annabi alaihi ya sallah, Ce ina kake so ne sallah? Yana so ya sallah. Da ya ji suna faɗar magana sai ce musu ai yana son Allah da manzansa. Sai kowa ya tsit, tunda akwai son Allah da manzo, wancan maganganun ba su za a duba ba, aka bari. To wannan ita ce ɗabi'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam, baya neman al'aurar kowa, kuma an ne zama a fitar da ita sai toshe ta hana al'ummar musulmi tafiya akan haka. Sannan daga cikin halayen Annabi alaihi salamu, la ya takallamu fi ma illa fi ma yarju sawabahu, baya magana sai cikin abin da yake fatan zai samu ladan Allah a cikin magana. Duk maganar ba za a samu lada ba to ba zai tafi ta ba alaihi salam. Sannan idza takallama a daraka julasa'uhu, in yi magana abokan zamansa zai za su sunkuyi da kansu ƙasa. In yi magana kowa sai sunkuyi da kai, ba a iya daga kai a kalle shi. An ce wani duk ya daga kai haka sai ya tafi wuta kowa shi, saboda girma da azama da yake da ita. Sannan baya faɗar magana a yi mamaki, ka ɗau hannu ka riƙe bakinka ka ce haka ne, ya wuce wannan. Duk abin da ya zo da shi daga Allah yake subhanahu wata'ala, kuma ya wuce ya zo da wani abu ka yi mamakin wannan abun ko menene shi kuwa. Sannan in yi magana za su sunkuyi da kawunan su ka annama ala ru'usihim ad-dair, kai ka ce tsuntsaye ne a kawunan su. Tsuntsun ya sauka akan abu sai ɗauka kututtire ne, to haka suke ji a gabansa, haka kuma suke masa. Wa iza sakata, in kuma yi shiru, takallamu, su kuma sai su yi magana. La yatanaza'una inda hul hadisa, ba sa wato jayayyar magana a gabansa alayhi salatu wassalam, ba sa jayayyar magana a gabansa. Abinda ake nufi da wannan shine ba zai zama yana guri a zaune ba, wane ina magana wane ma yana yi, wannan alama ce ta rashin tarbiyya da rashin ladabi. Ba yanda za a yi si masa haka alayhi salam. Man takallama indahu, wanda ya fara magana a gaban Annabi alaihi salam, an satu lahu, duk sahabbai sai su tsit su shuru hatta ya furuga, har sai ya gama. Wani ba zai fara magana wani ya soko tasa, da mutum ɗaya ya fara magana daga baki ɗayan majalisin Annabi alaihi za a yi shuru, kuma in sati za a yi a saki, wato a ba da hankali sosai a saurari abin da yake faɗa. Hadisuhum hadisu awwalihim, zancensu shine zancen wanda ya fara. Duk wanda ya fara ba wanda zai shigo da nasa sai wannan ya ce ya gama, sai sun tabbatar ya ce da Annabi alaihi salamu babu abin da zan ƙara, to sai wani ya ce da Annabi alaihi nema ina so zan yi magana, in aka ba shi dama to sai ya yi. Sannan Annabi alaihi salamu ya dhahaku bima yadhakuna minhu, yana yin dariya daga abin da sahabbai suke dariya. Idan suka yi wani abu na ban dariya alayhi salatu wassalamu shi ma yana yin dariya dan ya zama ya tarayya da su, ba zai zama su sun yi abu na ban dariya ba ya rufe ɗauke fuska, a'a, sai ya dan ya tausasa musu kuma zukatansu su kwanta. Sannan waya ajibu mimma ya ajabu na minhu, yana al'ajabi da abin da suke al'ajabi. In yi ga suna ta mamakin wani abu, shi ma an yaji sai ta mamakinsa, yana ƙarfafa musu gwiwa, suna jin daɗin zama da shi alayhi salam. Wa yasbiru lil garibi alal jafwa, Allahu akbar. Filman diki yana haƙuri ga da baƙo, musamman Larabawa suna da kaushin hali, yana haƙuri da su a wajen wautar magana. In suka zo yi masa su farfaɗa magana mai tsauri. Akwai wanda ya shigo, yana shigo sai ce aina Ibn Abdul Muttalib, sai ce ha'un gani, sai ce kai ne kace Allah ɗaya ne? Sai ce Allahumma na'am. Ya ce kai kace manzan Allah ne Allah ya aiko ka? Ya ce Allahumma na'am. Ya ce kai kace Allah ya farlanta wa mutane sallah biyar a dare da wuni? Ya ce Allahumma na'am. Kai kace Allah ya farlanta wa mutane azumi a cikin watan Ramadan? Ya ce Allahumma na'am. Kai kace Allah ya ɗora wa mutane zakka a karɓa gurin masu kuɗi a raba ta kan talakawa? Ya ce Allahumma na'am. Kai ne kace Allah ya farlanta mutane haji? Ya ce Allahumma na'am. Sai ce daman tuntuna na ba da gaskiya, zuwa ne kawai in tantance in koma ga mutane, kaga tafiya ta ko sai tafiyarsa.
Kuma su sahabbai radiyallahu alaihim suna son zuwan irin wayannan. Su da suka saba zama da shi suna jin nauyi sosai wajen yi masa tambayoyi. Amma ba laraban kawai yana shigowa sai ya wannan. Akwai ran da wani ya taho yana ta komaji, yana kama sunansa ƙarara daga nesa, yana ta kira, yani ya sabai suka ta kama tsawa, kai saurara, ba a daga murya gaban sai ce na kina daina daga murya a gaban nasa. Almar'u hibbul qauma wala ma yalhaq bihim. Ina son mutane ban taɓa haɗuwa da su, yanzu za ku hana ni? Sai annabi alaihi sai ku ƙyale shi, almar'u ma aman ahabba. Sai ku samu magani kuma wannan abin da ya sai zama ya amfane mu har ila mulki kiyamati. Almar'u ma aman ahabba, mutum yana tare da wanda yake so. In mutum yana son annabi asim na gaskiya, to yana tare da shi duniya da lahira. Sannan akwai wata ran wani ya shigo sai ce, ya Rasulullahi, a ce aljanna akwai abin da zai cutatar da mutane? To ban da mutumin ƙauye ba wanda zai zo iya wanda ba su wannan. Ya ce kamar yaya aljanna abin da zai cutatar da mutane? Sai ce a cikin suratul waqi'a Allah ya ce fi sidirin makhdud. Sidir kuwa ita magarya ai kaya ce da ita. Kaga ashe in mutum ya je ɗiban ta aljanna sai kaya ta cake shi. Sai annabi alaihi sai ba ta aljanna ba, ta aljanna duk inda mahallin kayar yake shi kuma nasa wani abin kayan daɗi ne guda 12 a ciki, in ka buɗe za ka gani. To yana yin haƙuri da wauta ta baƙo in ya shigo ya faɗa maganganu masu tsauri ya tafi. Sannan kuran da wanda ya shigo sai kama wayar rigarsa a majalisin ya riƙe, ya ce Banu Abdulmuttalibi suna da taurin bashi, ina bin ka bashi na baka biya ni ba. Sai na Umar radiyallahu anhu ya fusata ya zara takobi, mutum ya saki a guje. Sai ce masa a'a, ba haka ake ba, ni za ka yi wa nasiha shi maka masa, shi ka ce masan ana bin bashi ba da haka ake bi ba, ni kuma ka ce da ni in lokacin ya na biya shi, da lokacin bai yi ba sai aka biya shi. To Ibn da Sinna sunansa, da ya gama sai ce dama ina sananne da ni malamin Yahudawa ne, duk siffar da Attaura ta faɗa ta annabin ƙarshen zamani ba wadda ban gani ba illa wannan, shi sa na zo da gangan na yi kuma ta tabbata, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu annaka rasulullah sallam. Duk wata mai wuta ba ta ƙara masa komai alaihi salamu sai haƙuri. Sannan ya ƙulu yana cewa idza ra'aytum sahibal haja ya dalibuha fa arfiduhu, in kuka gama abocin buƙata ya zo yana neman buƙata fa arfiduhu, ku taimake shi ku biya masa buƙatar. Wala dalibu sana'a illa min mukafi'in, baya fatan kai masa kai yabe shi sai dai a wajen mai sakamako. In yi maka wani abin alheri kace da shi jazakallahu khairan zai yadda alayhi salam. Kuma ya ajiye mana wannan ya ce mu taimaka abin alheri to ka saka masa sai ka ce jazakallahu khairan, to ba abin da za ka yi masa da ya wuce wannan. Sannan Kharijatu dan Zaid yana cewa kanan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam aw qaran nasi min majlis fi majlisi, ya fi mutane nutsuwa a gurin zamansa. In ya zauna a cikin nutsuwa yake zama alaihi salam. La ya kada ya kharuja shay'an min adrafihi, wani abu daga gefensa baya fitowa fili alaihi salatu wassalam in ya tashi zama. Wato abin sai a hankali za a iya ganewa tunda a tsaye nake, amma in ya zo zama alisa ko a dandagar ya ƙasa ko kuma a kan mawanka da suka matsa aka yi masa, yana da sahuliya. Ita ma da Allah ya sa na tana da na taho da sahuliyar mayafi ne. In ya zo zama ƙurfusa yake yi, ƙurfusa shi ma ba zai yiwu a haka ku iya ganewa ba. In ya tashi ɓangaren dama yake fidda ƙafafuwansa kuma kwantar da su. Ƙafafuwan dama da na hagu in ka saka rula za a ga ba wacce ta gota ɗaya, duk an yatsun daidai suke. Sannan sai kawo wannan mayafin sai ya rufe jikin gabaki ɗaya, so da ba za a ga ƙafafuwansa ba. Kan kuma ya ɗauko hula mai wannan rawanin ya saka ta. A lokacin da Hassani ya gan shi ya irin wannan zaman da ya shigo da ya ɗaga kai kalli Hassani, sai Hassani ya faɗi asumi, ya ce bai taɓa tsammanin Allah ya yi halitta irinsa ba alaihi salatu wassalam.
Sannan wa kana kasirar sukuti, ya kasance mai yawan shiru, la ya takallamu fi gairi hajati, baya magana a cikin abin da ba buƙata. Ya aridu amman takallama bi gairi jamilin, yana kau da kansa ga wanda ya magana ba mai kyau ba, baya mai da martani. Lokacin da ya je Tabuka alaihi salatu wassalam da mutum 30,000, sai da ya je Tabuka aka sauka tafiya kilomita 1000 can da asuba, sai ce ma fa alaka Abu bin Malik, yana tambaya sai wani ya miƙe ya ce habasahu burdahu wanda zurfi idfai. Kawai munafiki ne, abin duniya da jin daɗi ne ya hana shi zuwa gurin yaƙi. Sai wani sabe ce bi sama kulta, tur da abin da ka faɗa, ma alimna fihi illa khaira, ba wanda muka sani da Ka'ab bin Malik sai alheri. To da wannan da wannan din duk gaunin su ba wanda Annabi alaihi ya tofa bakin sa a ciki, dole magana ta mutu. To haka yake alaihi, in aka zo da magana ba mai kyau sai shiru, ba zai canka ba, saboda haka dole magana ba za a ci gaba da yin ta ba, an bata kenan. Kana dahikuhu tabassuman, dariyarsa kuma ba kyakyatawa, murmushi ce. Wa kana kalamuhu faslan, zancensa kuma dalla dalla yake yin salafu dula, babu rara, wala ta kasira, babu kuma gazawa. Wato a ce ya bar wani abu a magana ya gintse ta babu, kuma ya yi sama da buƙata babu, yana yin su kamar talgrab a aune, daki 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 daki, ba gajarta babu tsawo. Wa kana dahiku ashabi inda tabassuma, a dariyar sahabbansa a gurinsa murmushi ne, tauƙiran lahu, domin girmama shi, waƙati da an bihi, da kuma koyi da shi alaihi salatu wassalam. Sai malam ya ce wa alal jumlati faqad kana an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam muhallan bi sifatil kamali al-munqadi'atin nazir. Manzala mai tsira da wancan Allah ya kasance abin yi wa ado da siffa ta kamala al-munqadi'atin nazir, wadda ba ta da kwatankwaci, ba wanda zaka samu irinta a gurinsa. Addabahu rabbuhu, ubangijinsa ne ya ladabtar da shi, fa ahsana ta'dibahu, wa kyautata ladabtar da shi, hatta khadabahu musniyan alaihi, har yayi magana da shi ta hanyar yabansa, bi qaulihi wa innaka la'ala khuluqin azim. Wace innaka la'ala khuluqin azim, kai haƙiƙa kana kan ɗabi'u wanda suke masu girma. Wa kanar hazihil hilalu mimma qarraba ilaihi nufusa, waɗannan ɗabi'u na Annabi alaihi salamu suna cikin abin da ya kusanta masa zukatan mutane. Annabi alaihi salamu, idan muna so mu fahimta, sai mun duba rayuwar Larabawa. Mutane ne masu kaushin hali, mutane ne masu shakima, zuciyarsu a tsaye take, ba su san rankwafa ba san lumana ba, haka Laraba suke. Balarabe zai shiga kasuwa ya kuwa, ya ɗauki kibiya ya harba, ya ɗauki mashi ya jefa, a faɗi a mutu, amma ya tattara kaya ya ɗaure ya harge ya ɗaura a raƙumi ya hau kai yana tafiya ya tafi gida, sai ya gama cinyewa ya dawo ya sake yi. Zai kama mace gama biyan buƙatar da zai hau kan dutse ya jeho ta targargaje, ba abin da ya same shi, ba abin da ya dame shi. Sannan idan mahaifi ya wa ɗansa magana wane, sai ɗan ya zara takobi, bai san da mai uban ya zo ba. Inda tsiya ya zo ya tare shi da tsayan da lumana ya tare shi da lumana. Sannan Balarabe bai san ka ce da shi mai komin wannan ba, sai a gurinsa wulakanci ne. A wurin Kulsum, mahaifiyarsa ta je gurin sarki Abu Hind, aka ce ta je ta gaishe ta su gaisa. Shi kuma Abu Kulsum yana fada gurin Abu Hind. Suna zaune a fada, sarki na kan karaga ana fadanci ga bako. Mahaifiyar ta shiga gurin mahaifiyar sarki, sai mahaifiyar sarki ta ce na wuli ne haza ɗaba, Allah bai bakuwa mai komin ƙwaryan nan, miƙo muku ƙwarya, ni za ki ce miƙo ƙwarya? Sai ku ta kururuwa ta ce wajen taɓa ganin wulakanci irin na yau ba, ni aka ce in miƙo ƙwarya. Sai ɗanta yana jin uwarsa ta faɗi haka, akwai takobi a kan daidai saman sarki a rataye, kawai da ya zara takobi sai filla sarki, ka cire shi, kai uwarka za ta ce wata ta miƙo ƙwarya. Ya ɗauko shi ya fito da ita, ya ce a bahin din falata ajal alaina, Fa anzirna nukhabbiruka al-yaqina bi anna nuridu rayata bidan wa nasduruhunna humran qad rawina. Mu ne muke fita da tuta farafat, ba za mu dawo da ita ba sai ta zama jawur kamar jini, kamar karan dafi. Rafanna wa kunnal aymanina idzal taqaina wa kana al aysarina banu abina fasalu sawlatan fi man yalihim wa sunna sawlatan fi man yalina fa abu bin nihabi wa bis sabaya wa una bil muluki musaffadina lana dunya wa man adaha alaiha wa nabdishu hina nabdishu qadirina idza balagal fidama lana sagirun takiru da kul jababiru sajidina. Yace mala'anar barra hatta daqa anna, tsoron ƙasa mun cika shi sai da ya zuba masa katsinke wa zaharar bahari na mula'uhu sabila, cikin kogi ko mun cika shi da jiragen ruwa. Lanar duniya wa man adha alaiha, da duniya da duk wanda ya kwana a ciki a hannun mu yake. Wannan budishu hina na budishu qadirina, duk wanda muke son kamawa za mu kama shi, muna da iko. Idza balagal fidama lana sagirun takiru lahul jababiru sajidina, dan mu wanda ya isa yayi kowane irin barji na duniya ya zo gabansa sai ya durkusa ya gaishe shi. Mu za a yi wa haka. To wannan zukatan su aka canja, suka zo masu taushi, suka bi shi, kowane yake iya bada ransa saboda Annabi alaihi salam. Sai ka gane wannan zaka gane ba ƙaramin aiki Annabi alaihi salam ya ba, ƙananan ɗabi'u yake da su wanda suka canja balarabe ya miƙa wuyansa dole ya haƙura. Wa habbabahu ila alqulub, ya kuma soyar da shi a cikin zakata. Wasayyarahu qa'idan tahwi ilayhi al-abida, ya mai da shi jagoran da zukata suke ta hankoran su gan shi. Lokacin da ya je Tabuka da ba a yaƙin ba sai ya zauna ya samu kwanaki, duk wanda ya zo ya gan shi aka yi magana ya tafi, an gama da shi, ya ci kalmarsa, ya ga yadda yake ɗabi'a da mutane, to an wannan an cinye shi a yaƙi. Wa alana min shakimati qaumihi ba adal iba, tunzirin zukata da hayaki da rashin rankwafawa sai da ya rankwafa zukatan da balarabawa, hatta daka lufi dinillahi afwaja, har suka cikin addinin Allah bundu bundu. Sai ce wa hazihi al-khilal allati ataina ala zikirha hududun, wannan ɗabi'u da muka zo da su ɗan wani zaɓen kankane ne, fasara min bazahiri kamalihi wa azimi sifatihi, yana daga cikin mazhar na kamalarsa da kuma girman siffofinsa. Amma haƙiƙatu ma kana alaihi min al-amjadi wa shama'ili fa amrun la yudraku kunhuhu, amma haƙiƙar abin da yake kai min al-amjadi na ɗabi'u kyawawa wa shama'ili da kyawawan halaye, fa amrun la yudraku kunhuhu, al'amari da ba za a iya sanin haƙiƙaninsa ba, wala yusbaru gauruhu, ba kuma za a iya auna zurfinsa ba. Wa man yastadi ma'rifata kunha azami basharin fil wujudi, waye zai iya sanin haƙiƙanin mafi girman ɗan adam a cikin sa rayuwa gaba ɗaya? Balaga alaƙin matin minal kamal, ya kai tsoro ruwa ta daraja. Istada bi nuri rabbihi, ya haskaka ne da hasken Ubangiji, hatta sara khuluquhul qur'an, har ɗabi'unsa suka zama ƙur'ani. In kana so duk abin da zaka zaga, na Aisha ta cinye. Da aka tambaye ta akan ɗabi'u sai ta alaihi radiyallahu anha ta ce kana khuluquhul qur'an, ɗabi'unsa ƙur'ani ne, da umarni da hani da kyawun halaye shine gaba ɗaya. In kaga Annabi alaihi salamu ka ƙur'ani ka gani yake tafiya. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allah ka sanya mu cikin allazina yastami'una alqawla fa yattabi'una ahsanahu. Allah kai mana alfarma, kai mana tagomashi mu ɗabi'antu da halayen Annabi alaihi salatu wassalamu sirran wa jaharan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalam. Suka ce ya kamata in ƙarin bayani. Me waƙar yaƙin Tabuka wadda ɗan zare da mazan gaba take karanta a gidan makoki da ai ana faɗa cewa wai an yi yaƙin Tabuka ɗin ne da akwai wani wai shi ƙaura, sai ka ce Bahaushe, shi ne wanda sai na Ali ya fusata ya cire ƙyauren garin ana ta yi, ya ce sai ya ga Jini ya zo har wuyan dokinsa. To san ba a yi wannan ɗin ba, dan mutanen tafiyarsa suka yi suka gudu. Annabi sai zai shiga lungu, sai na Umar ya ce da shi kar a shiga, a tsaya a nan a yi duk abin da za a yi. Aka tsaya a nan aka yi kwanaki, baƙi suka dinga zuwa suna ganin annabi, sai magana da shi su ga halayensa da wannan kyawawan halayen nasa da aka dinga cinye su a yaƙi. Daga nan ya shirya kuma bayan an yi rasuwa ta Abdullahi Zulbi Jadaini, aka yi jana'izarsa, aka sa shi a kabari, aka gama, annabi sai ya taho ya kuma tura Khalid ibn al-Walid wajen Ukaidar, ya ce in ka tafi za ka tadda shi yana farauta ɓauna shi da matarsa, yana ku zuwa ku tadda shi yana farauta ɓauna da matarsa, kamar yadda annabi sai gaya masa. Sannan annabi ya karaso gida, shi kuma Khalid ya je wancan aikin nasa, ba a yaƙin komai na dokin doka har cire ƙofar gari ba. Wannan kawai tarihihi ne na ɗan zare da mazan gaba da suke karantawa, ba daidai ba ne. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Su matan ne suke zuwa su wa 'yan daudin kitso da ƙunshi, ko ko 'yan daudin ne suke wa matan? 'Yan daudin ne suke wa matan?
Yanzu haka sai.
A shi kenan, la'anta Allah ya ta shiga ciki kuma. Da shaki lalatacce, shi mace za ta je gurin sai mata kitso ko ya mata ƙunshi, ba ta ɗauka kanta al'aura ba ne? Tana buɗe kanta al'aura ce, duk wanda ya gani ya aikata haram. In ban da mijinta ko ubanta ba zai ga kanta ba in ta buɗe, ko ubanta ko ɗanta, duk wanda ya gani ya aikata laifi. Haka ƙawahuwanta ita ma al'aura ce, hannunta al'aura ne. Mai neman aure ne aka yi dai ga fuska ta ga tafin hannunta, shi ma saboda lura neman aure don ya ga ɗan lafiyarta. Amma ta ɗauki hannunta ta miƙa gurin wani fasiki fajiri, ina magana. Wato alama ce al'umman nan ta sani ba ta ganin girman Allah ko manzan Allah sama ko ɗaya. Mata, ina gaya muku, a filin idin ƙaramar sallah annabi sai ce mafi yawan mata duk 'yan wuta ne. Wannan ya kamata ku shiga taitayinku tun da ya faɗi wannan mayan ɗigo anil hawa. Idin gaba ɗaya har gitsewa ta hankalinsu ya tashi domin bai taɓa faɗar raha ba, kuma hakan take. Sai wata mace ce ƙwaya ɗaya tak ta yi ƙarfin hali ta ce me zai tara mu a wuta? Ta ce, ya ce ya kafurnal ashira wai kasurnar la'an, suna bitir cewa abokin zama. In za ka dinga ba wa mace turare kwatanniya ta dinga wanka a ciki, ka dinga ba ta ruwan zuma tana sha, kana tabo mata nama tana ci, ran da wani abu ya faru sai ta ce me ka taɓa tsina namu. Sannan suna yawan batsa, ce wannan zai tara su a wuta. Ya ce ku yawaita sadaka. Saboda wanda wannan tambarin yake kansu su ne za su tafi su dinga wancan. Ina so mu fahimci cewa duniya garin banza ce. In aka je kika je aka yi miki kitsa ko aka yi miki kunshin, me zai ƙara miki? In wani kyau ne ya maki, in mace ce ta miki ma iri ɗaya za a gani, kuma waye zai gani ma? Mai gidanki. In za ki nuna mutane ma fajirci ake kuma. Sannan kyan da wannan abin da ake ɗayan biyu, ko kina kan ganiyar mutuwa ta zo ki mutu, ko kuma a baki duniya ta murje ki, ya zama an ce da kin taɓa yi ma sai a ɗauka ƙarya ake. To garin banza ba a yi masa wannan. Wanda yake son kansa da arziki, ibi abin da Annabi alaihi salam ya zo da shi. A cikin Madina akwai Muhandis, wato ɗan Daudu, ɗan 50, yana shiga gidaje. Ran nan Annabi alaihi salam sai ya ji ɗan Daudu yana magana, yana fada labari za a tafi yaƙi wajen ƙasar Rum. Sai dinga faɗa shugabannin ƙasar na can, sai dinga faɗa 'ya'yansu mata a can, sai dinga faɗa kwamandojin Annabi alaihi salam. Annabi ya ce, a wannan lalatacce haka yake, daga yau na kore su daga Madina gaba ɗaya. 'Yan Dauda Annabi kore su daga Madina kaf. To wanda Annabi alaihi salam sai wannan korar, kuma kai musulmi ka ce gurinsa za ka je, ai ba daidai ba ne. Akwai babanmu malaminmu, bana manta lokacin muna jami'a muna yin digiri, ana siyo masa waina. Shikenan ana siyo masa waina yana ci.
Ranar sai ya zo a kawo waina ba wanda yake so waina baya na. Aka bincika ina wane, aka je gida baya na, masallaci baya na. Da ya zo sai faɗa shi da faɗa, ya ce ɗan adam ba a same shi a gida ba, ba a same shi a masallaci ba, a same shi a makaranta ba, ba a same shi a gurin sana'a ba, ina za a same shi? Ka lalace. Daman waina ce da kake sawo min, amma tunda ka fara zama haka faɗi ina kake sowa, sai a sa wani ya siyo. Sai faɗi wani ɗan daudu, sai malam ya kama amai, ya ce ka rasa inda za ka yi kamun abinci sai da gurin la'ananne. Tun daga nan daina cin waina ma amai ya kama a gurin, ana cin masa ɗan daudu aka siyo a gurinsa. To ya musulmi zai zama yana irin wainan abubuwa? Akwai lokacin da babanmu shi ma wani aka muka je garin kuskure, aka ba shi labarin wani ɗan daudu a sabon gari, na ƙofar gida ma sai da ya jo kukansa, ya ce ku rasa abin da za ku gaya wa kunne na ya ji sai wannan bayan na tsufa. To ya kamata mata iblis inda yake kan ku ya sauka. In ku bai sauka ba, ku sani daman ran da Allah ya kori iblis daga rahama, ya ce da Allah kai mun jinkiri zuwa tashin alkiyama. Allah ya nemi masa wannan lamunin, ya ce na rantse da buwayarka, duk 'ya'yan annabi Adamu da kamun haka saboda shi sai na mai da su iri na kangararru, ba za su bi ka ba. To yanzu kaga wannan ai kangarewa ce, abinda Allah baya so shi ake yi. Ko musamman ai azumi, an zo an yi azumi kuma wai da shi za a kare, an yi azumi kuma za a kurkure da kafar jaki. Me amfanin wannan? Kaga izgili aka yi wa Allah subhanahu wataala. Magana Lailatul Qadr da ake cewa ana so a samu da duk ashe ba da gaske ake ba. Musulman farko da suke da gaske, in azumi ya kare daga ranar sallah suke tsawa, suke zama su yi Shawwal, Zulqa'ada, Zulhijja, Al-Muharram, Safar, Rabiul Awwal, Rabiul Akhir, haka za su kai Rabiul Awwal, haka za su kai tun daga Shawwal suna roƙon Ubangiji ya karɓi abin da suka yi a Ramadan, wata shida. To daga nan Rabiul Akhir in ya kama kuma za su dinga addu'a tsawon wata shida Allah ya kai su Ramadan. Kullum duk shekara a addu'a ke kare ta, wanda ya san me yake. Amma Ramadan ya zo karewa a ce da irin wa'annan za a kare, a ce 'ya'ya mata an musu dinke-dinke na fasikai, ai ba a kyauta wa Allah ba. Kuma Allah baya jin kunyar kowa. Wannan annabi mai tarin albarka wanda duk ya bi shi to ya ci riba, wanda kuma duk ya kibansa to ya halaka. Kuma Ubangiji ya yanke wa kowa hanzari. Saboda haka muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya gyara halayenmu, ya samu farka kafin lokacin da farka ba za ta yi amfani ba. Amma da duk wanda ya farka a kabari to ba zai ba amfani. Shi Abdullahi ibn Salih Tustari yake cewa annasu niyamun, mutane duk bacci suke, wa iza matu in tabahu, sai mutum ya farka ya ji shi a kabari sannan ya mutu yana cikin kabari sannan zai farka. Wa izan tabahu nadim, idan suka farka kuma za su yi da na sani. Wa iza nadimu la tanfa'uhum nadama, in suka yi da na sanin kuma da na sanin ba za ta yi musu amfani ba, domin a kabari ne ba ta da amfani. Saboda tun a nan ake gyara kafin ajali izo. Allah ya taimake mu, Allah ya kiyaye mu ribatar duniya. Sannan na so in ƙara jan hankalinmu, duk abin da za mu yi mai ƙoƙari mu ci ribar duniya, kar mu bari duniya ta ci ribar da mu. Yi ƙoƙari mu ci ribar duniya, kar mu bari duniya ta ci riba da mu. Yi ƙoƙari mu ci ribar duniya, kar mu bari duniya ta ci riba da mu. Assalamu alaikum.
A dinga ce mata sun ko kuma munafuka, ko a dinga yi mata wasu, a rinka ganin ta kamar wata munafuka.
To yanzu ku idan aka ce annabi alaihi ga yanda yake, in duk duniya ta haɗu ta tafi akan kishi ta kawai ga su, ni kamar kare nake. Ka san kare in ka cuna shi baya kallon ka kai, ba duba dama ko hagu. In kana magana na wasu baka tunanin akwai wani makhluki a duniya. Ina ruwanka da mutane? Su suwa me aka yi su? An ce annabi alaihi yana haka, in ka ɗauki ɗabi'arsa duniya gaba ɗaya ta wanke hannu a kanka ba abin da ya shafi ka da su. In kana tunanin su to ƙarshen ta kana da wata cuta daban a zuciyarka ba mai kyau ba. Ai ba a kula da wannan. Sannan a ce Badan ba mu misali. A yanzu aka ɗauko ruwa irin faro ko irin su Swan, irin su Saibun, duk su ne ruwan zamanin nan ko? In aka ɗanɗana ka sha a baki, me ake ji? Daɗi ko ɗaci? Ruwan daɗi ne ko? To lokacin da mutum ya saka a baki ji ruwan yana ɗaci, me ya faru? Lafiya ko rashin ta? To hankalin mutane zai ne ba su da lafiya, shi yasa an ce annabi ya faɗi magana su suke ganin ta bambara kwai. Ba lafiya, kamar yadda harshen ya gamu da rashin lafiya ake jin ɗacin ruwa, haka duk abu mai kyau kwakwalwar ba ta ganin sa mai kyau. Saboda haka daga yau da ni da ke da duk wani mai hankali, in aka ce magana na wasu ba ruwanka da makaluki a duniya, tasa kawai za ka ɗauka, shi kenan ka tsira. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Allah ya saka da alheri. Malam, wannan tana tambaya cewa malam, matar da ta raini ɗan kishiyarta tun da to malam, shin za ta iya ganin sa?
Assalamu alaikum warahmatullahi. Shi ne amfanin zuwa makaranta. Shi gado yana da dalilai. Dalili na farko shine nasaba. Nasaba ta jini ta haihuwa. Wannan da shi ake gado. Sai kuma auratayya. In akwai aure tsakanin miji da mata akwai gado a tsakani. Sai kuma wala'i na wanda ka yanta bawa. Shi kuma bawan baya ya yantu ya mutu ba shi da mai gadansa, saboda kama wulal a'ala zai iya gadansa. To wayannan su ne hanyoyin da ake gado. Amma raino baya sa a yi gado a wannan. Saboda haka shine kawai gidigar ba gado. Abu da ya kamata ta nema gurin Allah shine ladan da Allah zai bata. Da abin da yake ba wa wanda ire na mutane ya musu abin arziki, shi za ta roƙi Allah ya bata. Da abin da ake samu a lahira na ɗaukaka shi Allah zai bata. Ta raini mutum ta zama mutuniyar arziki, ba ta da wani dafi wanda ya hana ta yin wannan, wannan za ta yi. Amma gado babu a tsakaninsu, saboda abin da zai jawo a yi gadon babu shi. Assalamu alaikum.
Allah ya saka da alkhairi. A malam, wannan suna tambaya cewa malam, mahaifinsa ya kai kusan shekara 120 kuma baya yin azumi nan daga shekara 3 da suka shige, to malam, me ya kamata yi masa?
Shikenan ya wuce. Ko ciyarwa ma a wajen malaman shari'a ba sai ya yi ba. Shikenan.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan suna tambaya ce malam, akwai wasu sharuɗa ne da aka sa wa mace mai takaba yayin da za ta fita?
Za ta fita daga gida? In za ta fita daga gida ko za ta fita daga takaba? Babu wani sharadi. Magana takaba kawai shine wato babu kwalliya, ba za ta yi kitso ba, ba za ta yi ƙunshi ba, ba za ta sa kwalli ba, ba za ta shafa turare ba, ba za ta shafa mai kanshi mai tsada ba, ba za ta ɗauka ɗan kunnen gwal ko sarƙa ko rugu-rugu ko murjani ko kuma munduwa ko kwandagi ko warwaro, duk ba za ta yi ba. Kayayyaki masu kyau ba za ta sa ba tsawon wata 4 da kwana 10. Kuma magana auratayya a ce za a yi aure da ita babu. Amma wata 4 da kwana 10 tana cika shi kenan za ta koma wa'annan, shine kawai ma'anar ta kaba kuma ta fita. Assalamu alaikum.
Allah ya saka da alheri. A malam, wannan Allah wai ƙarin bayani take so akan wannan kalmar, take so malam da Allah ya mata ƙarin bayani. Yahsifu ma'alahu wa yaqahu sawabahu sallallahu alaihi wasallam.
Ya sifu na alahu wayar fa'u wayar qau thawbahu ba sawabahu wa thawbahu. In ka ce sawabahu lada, thawbahu kuma tufafinsa. Annabi sai yana ɗinke takalminsa da kansa. In takalminsa ya samu matsala yakan gyara shi da kansa. Sannan riga sai kan ɗauki zare da allura ya ɗinke ta. Shine ma'anar wannan. Saboda ƙasƙantar da kai da yake da shi alayhi salam. A wannan lokacin duk wani basarake na duniya kaf da ka sani an ɗaga shi ya fi ƙarfinsa. Amma sai ya gyara takalminsa da kansa, sai kuma ya dinke rigarsa da kansa, sai zo ya taya matansa yankan nama, sai ya taya su tura wuta, su ɗorawa da talge, duk sai ya taya su alayhi salam. Kuma in ya tafi kasuwan ya so kaya baya bari wani ya ɗauka, shi ke ɗauka da kansa. Sahibul haƙi Sahibu shay'a haqqu bihi, mai abu shine yafi cancanta da shi, haka yake alayhi salam.
Allah ya saka da alheri. To malam, wannan tana tambaya wai Allah malam, ita mijinta ne idan ta ɗan samu wani abu ko aka yi mata alheri sai shi kuma ya sha muke ya ƙi yin komai na haƙƙinsa, to shi ne su bai matsayinsa?
A matsayinsa ba daidai ba ai, sai in ta yafe masa, amma ba ta yafe masa ba sai an ɗebi sallolin su gobe kiyama an biya ta. Raguwar dabara ya da ta bafa Garko ya kamata ya zama mai farar dabara. Eh, Allah ya sauke, Allah raba mu da irin wannan halaye.
Allah saka da alheri. Malam, me matsayin ƴaƴan da suka ƙi biya wa mahaifinsu bashi bayan ya rasu kuma suna da hali?
Amma dai bai bar dukiya ba ko ba su yi gado ba? In suka yi gado sun ci wuta balbal. Dan ba a gado sai an fidda bashi, min ba'di wasiyatin yusi biha aw dayn. In yi wasiya sai an fidda ita, in ana bin sa bashi sai an biya, in ya ragu a yi gado, in bashin ya cinye duke shi kenan ba su da ko zare. Amma in suka ki suka ci sun ci haram, shi ko yana can a ɗaure. In kuma ba shi da dukiya ya bar 'ya'ya, to daga cikin abin da za su yi masa shine su warware masa wannan bashin, domin an ba su warware ba ana sa shi a kabari za a cire wannan likafana, domin na annabi ne alsa ba za a ba shi wuta da wannan likafanan ba, a cire shi a sa masa riga yan bursuna, wataƙila mai da kansa ƙasa, da mai da kafafansa sama a kuma ɗaure shi. In kaga an kwance shi sai kiyama ta tashi, daga nan kuma a wuce da shi umuhu hawiya. Kaga 'ya'yan bai bar 'ya'yan arziki ba kenan, ba zama 'ya'yan arziki ba. Su zai kamata da an ce ya mutu kafin ma a je a binne shi sai ƙoƙarin akwai mai bin sa bashi su biya. Da mutanen ƙasar nan da yake duk ana mutanen kirki ne, in an yi mutuwa kafin a yi wa mutum sallah ake bincikawa. In an fito da gawar kafin a yi mata sallah sai wani mutumin kirki ya miƙe ce kun ga fa wane kenan, kun ga iya ƙarshen sa. A matsayinsa na mutum wataƙila ya ɓaɓɓata wa mutane, wataƙila ya abu iya ƙarshensa, na haɗa ku da girman Allah. In akwai wani wanda wani abu yake ransa da wannan bai kyauta masa ba yau Allah kafin a yi masa sallah ya janye. Sai ga duk an yafe sai a masa sallah ta yi ma amfani ba. Amma in akwai wannan ko an yi sallar in ya tafi zai je ya faɗa cikin garari na zage-zage da cin mutunci da cin dukiyar mutane. A yi sallar ma za ta yi masa amfani a mazaunin sallar da annabi alaihi salam ya ta, amma waɗannan abubuwan ba za su kankara ba. A zo a yi ta sauke ƙur'ani ana ta, amma ba abin da za su yi masa muddar yana ɗauke da irin waɗannan abubuwa. Saboda haka 'ya'yan arziki kamata ya su biya wa mahaifinsu wannan, to Allah zai ninninka musu alheri sai ya sa alherin ya zarce hajjikoki. Amma muddar suka ƙi to sun gayyato kansu tsaya, dan ba za su kare da dukiyar ba, kuma 'ya'yansu ba za su gaji arziki ba. Abubuwa ne za su yi kansu illa. Allah ya sauke. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Allah ya saka da alkhairi. Malam, wannan ta kamar ce malam ni ce da ce ana bani ɗinkuna da yawa, to wasu sai suka kawo min ɗinkunan su ba su zo har yanzu, malam ba su sun karɓa ba, gashi kusan wajen shekara 3, to zan iya ba wa mabukata kayan nasu? Allah ya saka da alkhairi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kin san inda suke? In kin sani sai ki bi sawu. Shi yasa ake son a rubuta komai da adireshin mutum da kuma next of kin, wanda in ba shi wa za a nema. Sai a rubuta irin wayannan, a rubuta a ajiye, in ba a gan shi ba sai a bincika. To in babu irin wayannan kika ajiye su har shekara 3, to kina iya ba wa mabukata ki rubuta abin da kika ba, ran da mai shi ya bayyana shi kenan sai ki biya. In bai bayyana ba kuma a lahira wannan Allah kuma sai abin da ya yi, ba mai sa shi ba mai hana shi subhanahu wataala, sai dai Allah karimi ne. Ba ma fatan zai miki azaba a kai muddar kin saka shi a hannun da ya kamata a saka. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalam.
Allah ya saka da malam, wannan ta cewa malam ita musulma ce, ƴaƴanta musulmai ne, shi ma duk mutum musulmi ne kamar su, to amma sai yake so ya auri wacce ba musulma ba, shi ne suke so malam ya halatta ta ya haɗa su tare? Assalamu alaikum.
Hato in sakandami ne sai ya yi, amma an mai bin annabi ne alisan ba zai ba. Saboda Sina Ali bin Abi Talibin radiyallahu anhu ya niyyar zai aure yar Abu Jahal. Annabi alaihi take nan ya kiran taro ya hayo minbari ya ce na ji labari Ali bin Abi Talib zai yi aure. To.
To ina gaya masa ba za a haɗa kishi tsakanin 'yar manzon Allah salama da kuma 'yar aduwullahi ba. Sai na ji na ce na haƙura. To tun daga nan malaman shari'a da wannan hadisin suka istinbadi cewa wacce take da tauhidi Allah ɗaya da mai Allah uku ba za ka haɗa su kishi ba. Salut shine wannan tana da oneness, wannan kuma tana da trinity, ba za a haɗa su kishi ba. In ma ya saki mata musulma ya je auri waccan, in ma ya zauna da musulma ya rabu da waccan, ma ba zai haɗa su kishi ba inda a shari'a ne. In ko yayi to yayi abin da ransa yake so, kuma sai saurari sakamako ranar da zai mutu. Assalamu alaikum.
Allah ya saka da alheri. A wannan malam tana tambaya tana dan Allah malam ina neman ƙarin bayani ne game da jauhara, saboda ina son na rinka karantawa. To abin da yake ɗan abin da an ce sai dole na je an bani. To shi ne take so ki malam ya bayyana abin yake ko menene sharuɗan yin ta karantawa.
Tunani ba malamin ki ba ne a wannan fuskar. Abun ba haka kawai ake yin saka zuba ba. Na ji da yawa an kun zo kuna yin salatai kuna haɗa da ita. Wannan malaman ku ya kamata a yi wa magana akan yadda ya kamata su yi, ba yadda kuka ga dama kuke yi ba. Ko iya amsa da zan ba ku kenan akan wannan. Assalamu alaikum.
Allah ya saka da alheri. Malam wannan tana tambaya ta ce Allah malam tambaya nake game da sallar tarawih da ta tahajjud. Ta ce a unguwar da muke ana yin tarawih kuma in goma ƙarshe ta zo ana yin tahajjud ta cikin dare. To amma da suka koma wata sabuwar unguwa sai suka ga su tahajjud kawai suke, ba sa yin tarawih ta bayan sallar isha. To da ta tambayi mijin sai ce ba zai tambaya. To da ita tambaya sai suke ce mar ai wai abin da ya sa Annabi alaihi salatu wasalam raka'a takwas yake a dare, shi yasa ba sa wannan ta sai ta tahajjud kawai suke. Shi ne take neman ƙarin bayani.
To wani ƙarin bayani zan musu kuma? Wanda suka zaɓa suka ji ɗaya ne shi ne in sun ga wancan ɗin za su yi, in sun ga wannan za su ya rage nasu. Wannan a matsalar ba irin ta wannan gurin ba ce, magana ce ta masu ilimi wanda za a yi tebulin ɗin abin on scholarship, ba kawai haka ba. To haka ne ba zan iya magana a irin wannan mahallin ta wayannan abubuwan ba. Magana asham da maganar raka'o'i da yadda Annabi alaihi salam ya koma nan sai da ya sauka daban-daban a gurin malamai guda 25. A ta 25 ɗin sai waya Allah ya buɗa masa ya gane. Saboda kake dai ba ƙauna ki ci gaba, wataƙila za ki sha fari a ɓangaren da kike ma a faɗin ƙasar nan. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalam.
Allah ya saka da alheri. Wannan tana tambaya malam tambaya nake game da zakar fidda kai. Ta ce wai ba ni da mudunnabi, zan iya ba da kwano ɗaya ga duk mutum ɗaya? Allah ya saka da alheri.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Za ki iya da kwano ɗaya a maimakon wadda dan mu da nabi huɗu kwano ɗaya ke cikawa, sai ki ba da kwano ɗaya ɗaya na kowa shi kenan. A dai mai da hankali a yi, saboda shari'a ce da Annabi alaihi salam ya zo da ita. Duk abin da aka ce ya zo da shi alaihi salam, ido rufe ake karɓar sa a aiki da shi, domin a nan tsira yake. Rashin aiki da abin da ya zo da shi a nan halaka take. Allah ya kiyaye. Assalamu alaikum.
Allah ya saka da alheri. To malam ita wannan game da fidda kan ne. Ita ta ce malam zakar fidda kai tana za ta irga na mutum huɗu za ta fitar da kuma jikan da yake hannunta, mutum biyar kenan. To amma yanzu malam tana da na mutum biyu, shin za ta iya ba da na mutum biyun ragowar kuma bayan sallah ta baya?
Za ta iya ba da na mutum biyu bayan sallah sai ta cika sa sauran. Kuma Allah lokacin bai riga ya wuce ba, ta sani ba. Wataƙila kafin lokacin Allah sai ya buɗa mata. Dan abin Allah haka yake. Amma in bata samu ɗin ba bayan sallah sai ta cika sa, ya isa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Malam, wannan tana tambaya ne akan lakcin da aka yi satin da ya gabata, cewa ka yi magana akan hali na gari, ita kuma gashi ta kasance tana da wani hali mara kyau na zalunci da cin mutuncin mutane.
To da ta tafi abin yana damunta, sai ta tuba, take karanta kulwar lahu kafa uku a kowane lokaci. Shine take neman fita, wai hakan da ta yi ya isa ko ka akwai wata addu'a da malam zai ba ta tambayar?
Ta wataƙila ko ban gane ba, in dai ta tuba, tuba ya yi, kuma tuban ya zama zarar bunu ba tuban muzuru ba, ba za ta sake komawa ba. Sannan haƙoƙin mutane wanda ta huɗa da su, ta dinga neman afuwa. Jama'a, mun yi hudodi iri-iri, a dinga yafe mu. Wani abin da za ta yi kenan. Idan ba za ta iya samun mutane ba, to sai ta zama ta ɗauke wato gaban gaba da yin sulhu tsakanin mutane. Duk lokacin da ta ga tsakanin miji da mata za a ɓata, to ta sasanta. Tsakanin ɗa da uba za a ɓata, ta sasanta. Tsakanin ɗan uwa ɗan uwa, ta sasanta. Tsakanin makoci da makoci, ta sasanta. To ta ɗauki sulhu, to ita ce mafitarta. In kiyama ta tashi, kowa ya zo neman haƙƙinsa, to Allah zai ce mata, na fi ki karamci, yadda kika rayu kina sulhu aka yi ma yau zan yi sulhu tsakaninku da su, ba zan bar ki wahala ba. Wanda ta ce babbar hanya. Kuma sai ta yawaita aikin kirki, wanda ko da abin ya ɓaci, an zo an kama ta, an biya haƙoƙin jama'a, ta zama tana da ragowar da abin da za ta tsira da shi. Wannan shine hanyar da ake bi: ta nemi afuwa, ta dinga yin sulhu, sannan kuma ta yawaita aiki na gari. Allah ya taimake mu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalam.
Alaikum salam. Malam, ta ce ta kasance tana karɓowa mahaifinta kuɗin shi na fensho. Yakan tura ta an so 5,000 ko 7,000 duk wata. Amma ya baya ba su kuɗin da zai ishe su ita da mahaifiyarta. Saboda haka wannan lokaci da ya aike ta, sai ta ɗebo 20,000 ta ba mahaifiyarta musu amfani da ita. Wai har kuma bata gaya mahaifin ba har yanzu. To hakan da ta yi ya yi daidai?
Yanzu kafin ta ce 7,000 ko 6,000.
Yake aikenta wanda shi yake tura ce ta an so mata.
To.
To amma a wannan baya ba su kuɗin zai ishe su ita da mahaifiyar.
To na
Saboda haka wannan lokacin da ya aika, sai ta ɗebo kuma 20,000 ta ba mahaifiyar 20 don ta yi masa amfani da shi.
20,000. To shi kenan dai, haka ne, baya ba su, yana da shi, abinda ta ɗauka zai biya bukatan su, wannan ta yi daidai, amma ka ta yi masa ɓanna. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wannan kuma malam, ta ce ta ranci kuɗi ₦20 yau shekara 40 kenan, kuma bata san matar ba, bata bar san da san matar ba. Wai ta iya ba da sadakar ₦20 ya yi daidai, ko za ta ƙara wani abu a kai?
To za ta iya ba da ₦20, in akwai ƙari ta iya ƙara kamar ₦10 a kai. Shi ke na ba da ₦30, ta ce Allah ya rubutawa wacce take binta bashi. Shi kenan. Amma zaɓi ne, in ya so ya karɓa ya bata, in ya so sai ya ɗibi ibadanta ya biya, wannan Allah ake barawa. Amma dai ta yi haka ɗin, shi kenan. Assalamu alaikum.
Wannan kuma malam, tana tambaya wai ya matsayin sa gashin ido da mata suke yi musamman lokacin biki?
Ai yana daga cikin dai abin da Iblis ya yi rantsuwa ranar da aka kore shi daga rahama, ce sai na zuga su duk abin da kawai sai sun canja shi. Hanya ce ta taho mu gama da fushin Allah. Na misa ta wal mutanen misa. Anar sai da ya kama sunan wanda za ta yi wa gira, ya ce Allah ya la'ance ta, ya la'anci wanda ya yi mata. Wanda annabin rahama ya ce Allah ya la'ance shi, wani kai cansa. Mai imani ba zai shiga wannan ba. Ina ƙara jaddada mana duniya garin banza ce. Duk abin da kake, ko ta tafi ta rabu da kai ne, ko ka tafi ka batta. Dan ko ka tafi ba akan yadda Annabi alaihi salam ya zo da shi ba, wallahi ka shiga uku ka je lahira. Shine mai ceto, shi kuma sai kaiwa. Ba fa abin da mai hankali yake tsoro irin gobe kiyama a kore shi daga tafkin Annabi alaihi salam. Ba wani wagairahun ba, wani wagairahun, wani kiɗan ka na jiyo, wani hancin gauta, ba irinsa ba. Ku ga Alkali Iyad, Allah saka mata rediyo, inda a kan Annabi alaihi salam ya tsefi. Sunan littafin Sarariya matacin mutuncin ma'aiki sallallahu, kamar yadda al'akadar yake ce da shi rariya matatar sallah, to a shafa ita ce rariya matatan mutuncin ma'aiki salama. Amma duk da iya wannan, wallahi da ya zo ƙarshe kuka yake, yana roƙon Allah, Allah kaka sa cikin wanda za a yi kore kare, a kore shi daga tafkin Annabi alaihi salam, saboda akwai haɗari. Wato na zaɓi na dinga yi muku magana akan Annabi alaihi salam, amma in shekara to sai ku kun bani wani topic ba wannan ba.
Wato ni na san abin da ya sa na ce ma ɗauki wannan, har mu gama rayuwa ba za mu iya fita daga ciki ba. Ina gaya mana, duk wanda ya ƙudura wani abu akan Annabi alaihi salamu ba daidai ba, kowaye shi zai tafi huwatul darkil asfali minan nar. Alƙali yar abin da ya faɗa ce duk abin da ne a shafa ƙoƙarin da nake kar a samu kai a wannan, kowaye kai wallahi sai ya maka haka. Wannan annabin ya wuce da duk muke tsammaninsa. Kana ƙudire ko can ruwa nasa ka ƙudire wani abu ba daidai ba, wallahi sai ka shiga wuta. In dai Allah ne akan wannan annabi nasa mai tarin albarka. Shi yasa nake ta muku magana a kansa domin kar a samu wani kuskure. Yanzu akwai wadda a nan abin da ya sa ne haka, akwai wadda aka ce Annabi alaihi ya bar duniya, Nana Aisha tana da shekara 18, sai ta ce wata na Aisha ta haifi ta aura. Wannan in ba a cire ta ba, wato rufin ƙarshe za ta shiga na wuta. Don wata san Annabi ba ta wulaƙanta shi, ko ba ruwan Allah da jahilcinta, wuta zai sata. Shi sa na zaɓi in muku magana yanzu. Duk da na gama maganan nan, wanda suke min duk tambayoyi ina ta sauraro, ba wanda yake magana akan abin da na yi. Yanda yake magana wannan abu ukun da ya baya yi da ukun da baya wa mutane ɗaukaci wannan za su yi magana, ba ruwan kowa da su. Duk haɗarin duniya na cikin wannan shida. Bismillah, ta tambaya.
Assalamu alaikum. Malam, wannan ta ce su uku ne a wajen mai gidansu, amma ita kaɗai ce take hawa su guda uku. Saboda haka biyun sai suka ba mijin shawara akan ita wannan mai haihuwa ta dakata da haihuwa. To shi sai ya da wannan shawara ya gaya masa ta yi tsarin iyali, ita kuma ta ƙi yarda. To yanzu dalilin ƙin yardar ya ƙaurace mata, shine take neman mafita a wajen malam.
Ta ne ba ni na aurar da ita ba, ai waliyanta ne suka aurar da ita. Kuma sannan mu'amalarta da mai gidanta ba kishiwanci ne za su yanke da za a yi ba, sai ta gaya magabatanta. To yau kuma ragamar tafi da rayuwata ta tashi daga hannunsa ta koma hannun kishiyoyi na, ko kuma sai ku shiga. Dole su je su gani a ina shari'a ta ce kuma matan gidan za su ba mai gida shari'a da iyalinsa za su tafi. Allah ya sauke. Allah ba ki mafita kyakkyawa, ma ki gabatarwa da magabatanki da suka aura masa, su kuma Allah sa su yi aikin da ya kamata su yi a mazauninsu na waliyai da Allah ya danka amana a hannunsu su warware matsalar. Assalamu alaikum.
Musa, wannan tana tambaya ne guda biyu akan zakar fidda kai. Tambaya ta farko a kai ta ce idan maza suna fidda, a maza kai da suke fidda zakar fidda kai, to mata za su iya tallafawa mazajen su wajen fiddawa ko a'a yi mazan ba su da shi shikenan sai a hakura? Sannan ta biyu akan fidda kan ta ce wani lokaci ne ya fi dacewa a fidda zakar fidda kai?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Su mata abin da za su lura da shi shine Zainab, mata Abdullahi dan Mas'ud. Annabi sun yi sallah asuba ya shigo gida, sai wata mutuniyar Madina da Zainab suka turo Bilal radiyallahu anhu wurin Annabi alaihi salam. Sai ya ce masa akwai wata mutuniyar Madina kuma tare da Zainab suna son ganin ka. Sai Annabi alaihi ce Zainab Zainab. Kaga yayin mamaki na sai wata ya ce matar Abdullahi dan Mas'ud. Da ta shigo sai ta ce ni ina da abin hannu, mijina kuma talaka, shin na iya tallafa masa? Sai ce a guje kuwa, in kika tallafa masa abu biyu Allah zai muki, zai baki ladan sadaka kuma ya baki ladan zumunta. Saboda haka in mijin yana da rauni in kika yi masa haka Allah zai muki ladan sadaka da ladan zumunci, ninka miki za a yi. Sannan kuma lokacin da ake fidda kai, tun daga lokacin da rage kwana 3 zuwa sallah ana iya fidda ita har zuwa ran sallah kafin a tafi idi. An ce in ka bari sai ka da daga idi ta zama sadaka irin kowace sauran sadaka, kuma ta tashi daga fidda kai. So da haka kafin zuwa idi ake ƙoƙari a fitar, tun daga ranar da yake rage kwana 3 har zuwa ran idi a samu a fitar. Allah ya karɓa, Allah ya yarda. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalam.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Ita kuma wanda tana tambaya ne akan cewa mijinta ya mata saki uku. To bayan ya mata saki uku mai sai ya dawo yake neman su koma. To ta yi tambayi wasu malamai sun ce mata za ta iya komawa tun da an yi saki uku a lokaci guda wai ba daidai ba ne ba.
Kamar wanda zuwa Ƙur'ani yadda ta fatan da ta tambaya shine saki ɗaya a jere ake so a yi sau uku, shine an yi uku, amma an yi uku a dunkule bai yi ba. Shine take son ƙarin bayani wajen malam dan kada koma auren kuma a samu matsala.
A ni ba abin da zan ce mata. Assalamu alaikum. In ta ga za ta koma ruwanta, ta ga ba ta koma ba ruwanta, amma ni ba zan shiga cikin wannan ba. Assalamu alaikum.
Su suna tambaya su addu'a ce wannan tambaya ce kuma da tarin addu'a tare da ita. Ta ce su uku ne 'yan gida ɗaya, to su biyun sun samu mazajen aure, ɗaya da aka sama lokacin ya zo ya shige ba a yi ba, kuma shi mai neman ya janye. Ita kuma yanzu an kawo mata lefe, ranar da aka kawo washe gari wanda ya kare kan ya aika aka an shi kayansa. Shi ne suke neman addu'a don su biyun samu mazajen aure.
Ita ɗayar ta yi ne ko kuwa duk ukun dai?
Duk ba su yi ba, su biyun suna gida zaune.
A to aka ce dan su biyun su samu.
Eh, su biyu ne.
Eh.
Ɗaya aka fara kawo a shekara 6 ta wuce, tun da aka zo bai sake dawo ba, ya janye.
To, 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 to,
Ita kuma kanwar an kawo mata lefe, da aka kawo lefen washe gari ya an shi lefensa, yau shekara 3 kenan. So duk biyun suna gida a zaune suna neman addu'a wajen malam.
to, to aka ce mun da kama uku. Ubangiji zai musu musaya. Kuma na fatan duk wanda ya zo neman auren su su sallah raka'a biyu ta ba wa Allah zabi, mahaifansu ma su sallah raka'a biyu ta ba Allah zabi, to zai ba su wanda ya dace. Idan ba a dogaro da kai, da abin da kake tunani da basira ka baka isa komai ba, sai dai ka miƙa wa Allah ya zame maka garanto. In ya zame maka garanto, ba ran da a ƙarshen al'amarin zai zama da na sani a gurinka ko a gurin wani ma. Assalamu alaikum.
Ya ce a uku uku. To yanzu ya tafi wajen amarya, sai ya kai mata cefanen azumi da kayan sallah, ni kuma sai kawai ya kawo min kayan sallah. To sai na ce ba zan karɓa ba. To shin wannan ƙin karɓar da ni malam na yi laifi ko ba laifi?
To da kafin ki ce ba za ki karɓa ba, za ki fara tambaya ba sai ba ki riga kika yi ba. An saba ta da amfani a wannan inda ki riga kin yi. Assalamu alaikum.
Malam, menene hukuncin auren mace mai sikila ko namiji mai sikila ko mace mai HIV ko namiji mai HIV? Shin ya halatta a musulunci?
A'a, wannan zancen kawai kuke. Kai, ku kiyaye Allah, mu kiyaye Allah. Wannan ƙaryar taku ta zamani kan ku shigarwa da Allah ita. Abinda Ubangiji ya yanke ce hurrimat alaikum ummahatukum, duk abin da za a iya nan kawai ake tsayawa. Abinda baya cikin wannan ba wanda ya isa ya shigar da shi haram. Idan duk aka tattara sikilar duniya kaf aka ɗora mata, aurenta ba haramun ba ne. In tana da cutar ta duniya kaf aka sa mata, aurenta ba haramun ba ne. Magana haramci sai in Allah ne ce ya haramta, halakci sai abin da ya ce ya halatta, shi kenan. Wa'annan wa'ansu abubuwa ne na zamani da maganar maslaha da maganar kula da lafiya, amma kan ku shigar da su cikin shari'a. Shari'a ba za ta karɓi wannan shegantakar ba. Assalamu alaikum.
Malam, sai masu addu'o'i neman aure, neman haihuwa, shirya yara, ga sun malam da yawa.
Ai ba shirya yara ba, a shirya mu gaba ɗaya. Wannan abin da kuke gani akwai shirya a ciki? Kar mu zama zomo ya ji kiɗan farauta ce can ga su gada, har da shi ko a ciki. Allah sauke, sauke. Su addu'o'i suna da yawa. To a mazaunin makaranta ina so in sanar da mu babu abu mai faɗi da zurfi da kai addu'a, babu mai ƙarfinta, ba abin da yake iya keta hijabin sama ya shiga sai ita, ba abin da yake iya keta duniya ya shiga barzahu sai ita, ba abin da yake iya keta barzahu ya shiga ƙiyama sai ita.
Da ta fi ƙarfin duk inda ake tsammanin ta. In kuka tattara wannan duk da duk wanda yake nan gurin da wanda aka turo shi a yi masa addu'a, in aka ce rabbana atina fid dunya hasanata wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar, duk ta biya. Daukan sai ka ja kana ta jan lokaci da addu'o'i, ba sai ka yi wannan ba. Addu'a ce ta Annabi alaihi salam, magamiya ce. In aka yi aka samu wannan ijaba, shikenan abin ya shiga. Kuma Allah dai ya san masu bukatun, an rubuto da kaza da kaza da kaza. Duk wanda ya rubuto da wanda ya kudure a zuciyarsa bai faɗa ba ma, to Ubangiji ya sani, muna roƙonsa Allah ya biya. Amma abin da nake roƙon Allah na farko ya mana, wannan al'umma ta Annabi alaihi salamu, Allah ya gyara zukatanmu, Allah ya gyara zukatanmu, Allah ya gyara zukatanmu. Dafin da ya shiga cikin zukatanmu na rayuwar zamani, Allah cire shi. ‘Ya'yan da za a haifa nan gaba kuwa, muna roƙon Allah ya sa dukkaninsu ba wanda za a haife shi da dafi. Allah ya sa duk ‘ya'yan da za a haifa na musulmi a haife su ba wannan dafa. Allah ya sa duk ‘ya'yan da za a haifa na musulmi a haife su ba wannan dafa. Allah ka kiyashe mu cutar kin Allah. Allah ka raba mu da cutar kin Allah. Allah ka raba mu da cutar kin Allah. Allah ka shiga tsakaninmu da Iblis. Allah ka yi mana maganinsa. Allah ka sa hijabi mai ƙarfi tsakaninmu da Iblis. Allah ya sa ko bayan mun mutu a lokacin yi mana sallah ko a wani lokacin, Allah ka datse Iblis kai zo shigo gurin mana sallah. Allah zukatanmu da suka fi Iblis 70 sharri, kowannen mu nan zuciyarsa ta fi Iblis 70 sharri. Allah ka yi mana maganin sharrin zukatanmu. Allah ka yi mana maganin sharrin zukatanmu. Allah ka yi mana maganin sharrin zukatanmu. Wala muna roƙonka wannan Ramadan da ya zo, Allah muna roƙonka, Allah ka karɓa, Allah ka yadda, Allah ka adana mana har zuwa yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara. Abubuwan da muka yi ba daidai ba ko ganganci ko kuskure, Allah muna roƙonka, Allah ka kauda kai kai mana afuwa. Allah alaƙanmu da Annabi alaihi salatu wassalam, Allah ka inganta ta, Allah ya sa ta ɗore. Allah kar ka bari mu goce, Allah kar ka bari mu zame, Allah kar ka bari mu yi wa kanmu ta'adi, Allah kar ka bari mu yi wa kanmu ɓanna, Allah kar ka bari mu yi wa kanmu bari. Allah ka ɗan fara mu ga Annabi alaihi salamu har zuwa alfirdausil a'ala. Allah muna roƙonka ka sanar da mu Annabi alaihi salam. Allah muna roƙonka ka sanar da mu Annabi alaihi salam. Allah muna roƙonka ka sanar da mu Annabi alaihi salam. Ka gafarta mana, gafarta iyayenmu da kakanninmu da 'ya'ya da jikoki da malamai da ɗalibai da masoya da al'umma Annabi alaihi salam gaba ɗaya da suka riga mu gidan gaskiya. Allah ka yi musu gafara, Allah ka wure musu karamar lahira, Allah ka ba su madaukake daraja fil firdausil a'la. Mu kuma Allah ka raya mu rayuwa ɗayyiba, Allah ka samu gama lafiya, Allah ka samu gama da Allah lafiya. Wanda za su zo nan gaba Allah ka raya su su mahayatan ɗayyiba. Bala'o'in da yake cikin wannan ƙasar, Allah muna roƙonka, Allah ka yi mana magani, Allah ka share mana su, Allah ka kashe mana wutar fitina. Idi da za a yi da tarurruka da za a yi da bukukuwa, Allah ka sa a yi su lafiya a gama lafiya. In akwai wata burbushin fitina ko wata wuta, Allah ka santa, Allah ka buce ta, Allah ka busar da idan ruwanta. Wanda suke tada ita Allah ka san su, Allah ko ne ka take shi, take ba zai ƙara motsi ba har abada. Allah sa mu lafiya mu gama lafiya. Allah kuma ka maimaita mana, Allah kuma maimaita mana, Allah kuma maimaita mana. Wana nufi islamin wa izin wa mana'a. Allah ka ba mu ilimi mai amfani, Allah ka ba mu ilimi mai albarka, Allah ka yi mana albarka a rayuwarmu, Allah ka yi mana albarka a kan kanmu, Allah ka yi mana albarka a zuri'anmu, Allah ka yi mana albarka a kan nema, ka yi mana albarka a kan abin da ka mallaka mana. Allah ka sa mu gama da wannan duniyar lafiya, Allah sa mu gama da Allah subhanahu wataala lafiya. Allah sa muna cikin zababbun bayinka wanda kake wa ninkin ba ninkin ɗin alheri. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم ترحم على محمد وعلى آل محمد كما ترحمت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم وتهنن على محمد وعلى آل محمد كما تهننت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم وسلم على محمد وعلى آل محمد كما سلمت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.